Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a wannan tasha kuma a daidai wannan lokaci a cikin shirin Girkin Zamani. Shirin Girkin Zamani shiri ne mai tafiya da zamani, inda za mu dinga koya muku girke-girke kala-kala daban-daban na zamani. Tare da ni Mufliha Aminu. Kafin mu ci gaba a cikin shirin, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin Girkin Zamani, inda a yau za mu koya muku yadda ake yin chicken bread, wato biredi mai kaza. Idan za mu yi chicken bread, muna da buƙatar waɗannan kayayyakin. Muna da buƙatar tankaɗaɗɗiyar fulawa. Muna da buƙatar ɗanyen ƙwai. Muna da buƙatar yeast. Sai kuma sugar, shi ma muna da buƙatar shi. Wannan kuma butter ne, shi ma ina da buƙatar shi. Sai kuma riɗi, shi ma muna da buƙatar shi. Wannan kuma gishiri ne, shi ma muna da buƙatar shi. Waɗannan abubuwa su za mu buƙata wajen kwaɓa biredi. Idan kuma za mu haɗa sauce na kaza, muna da buƙatar tsokar kaza, muna da buƙatar man gyaɗa, muna da buƙatar koren tattasai mai zaƙi, wato sweet pepper, muna da buƙatar albasa da zai ba mu ƙamshi kuma ya cire mana ƙarni. Muna da buƙatar karas. Wannan kuma dunƙulen ɗanɗano ne, shi ma ina da buƙatar shi. Sai kuma kayan ƙamshi da zai ƙara ma girkin mu armashi. Ina buƙatar gishiri. Waɗannan kayayyakin su zan yi amfani da su wajen yin chicken bread, wato biredi mai kaza. Kafin mu tsunduma a cikin girki, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin Girkin Zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin chicken bread, wato biredi mai kaza. Yanzu za mu tsunduma a cikin girki. Da farko ga kwano da na ɗauko da zan yi amfani da shi wajen kwaɓa fulawa, amma kafin nan bari in wanke hannuna tas da ruwa. Bayan na wanke hannuna tas, sannan in ɗauko gwangwani da zan auna fulawa. Idan na zuba, sai in girgije shi. Gwangwani ɗaya kenan. Gwangwani huɗu. Gwangwani biyar. Gwangwani shida. Zan yi amfani da fulawa ne gwangwani shida. Wannan ragowar kuma zan yi amfani da shi ne bayan in na gama kwaɓi. Bayan mun zuba fulawa, sannan in ɗauko cokali da zan zuba siga. Sai in zuba cokali ɗaya ƙarami na shayi. Bayan na zuba siga, Sai in zo in zuba gishiri. Shi ma kaɗan. In na zuba gishiri, sannan in ɗauko ƙwai in fasa. Bayan na zuba ƙwai, sannan in ɗauko butter in saka. Shi ma in sa ɗan madaidaici. Ga shi nan na saka butter cikin cokali 2 na shayi. Abu na ƙarshe, saura in ɗauko yeast ɗina in zuba a ciki. Shi yeast ana so a zuba isasshe ne saboda ana so ya tashi yayi kyau. Cokali ɗaya, biyu, na zuba ƙaramin cokali guda 4. Ga kuma ruwan ɗumi na da na ajiye. Shi ruwan ɗumin ba a so yayi zafi sosai kuma ba a son shi da sanyi. Idan kika sa ɗan yatsanki a cikin ruwan kika ji bai ƙona ki ba, to yayi daidai yanda ake so kenan. Yanzu zan zuba ruwan ɗumi na in kwaɓa, amma kafin nan zan cakuɗa kayan gabaki ɗaya komai ya biyu kafin in zuba ruwa. To masu kallon mu, kuna dai ganin yadda nake ta murzawa. Saboda muna so kwaɓin yayi laushi sosai. Sai mu riƙe mu caccakuɗa shi. Idan yana kama hannu, shi wannan fulawa amfanin ajiye shi kenan. Sai mu ɗiba mu saka. To masu kallon mu, kuna dai ganin yadda na kwaɓa fulawa, amma sai dai bai bugu sosai ba. Ina da buƙatar in buga shi a tebur sosai yadda zai yi laushi, sai in barbaɗa shi. In na barbaɗa sai in ɗauko shi. Haka nan dai za ku dage ku ta yin shi har sai ya yanda muke so. Kana murzawa kuma kana cin shi haka. Yanzu kwaɓin biredi na ya gama haɗuwa, sai in haɗa shi waje ɗaya, in maida shi cikin kwano. Ga shi nan na buga shi da kyau, ga liliya shi gwanin ban sha'awa. Saura in ɗauko leda in rufe in ajiye shi. To masu kallon mu, ga kwaɓin biredin mu nan mun gama kwaɓawa. Na rufe shi da leda ne saboda yayi saurin tashi. Zan ajiye shi a gefe guda. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin chicken bread, wato biredi mai kaza.
Mun riga da mun kwaɓa fulawar mu, mun ajiye shi ya tashi. Sauran mu ɗauko kayan yanke-yanken mu mu fara yankawa. Zan fara ɗaukan koren tattasai. Sai in yanka shi ƙanana-ƙanana. To, ga koren tattasai nan na gama yankawa, saura in ɗauko kwano in juye a ciki. Ga koren tattasai nan mun gama yankawa ƙanana. Saura mu ɗauko albasa, shi ma mu yayyanka shi ƙanana. To masu kallon mu, kun dai ga yadda na yanka albasa ƙanana, sai mu ajiye shi shi ma a gefe. Sannan mu ɗauko karas mu goga. To masu kallon mu, bayan mun gama goga karas, sai shi ma mu juye a cikin faranti. To masu kallon mu, ga karas nan mun gama gogawa. Saura in ɗauko naman kaza in yanka shi ma ƙanana ƙanana. To masu kallon mu, idan ba ku manta ba, a yau shirin girkin zamani yana koya mana yadda ake yin chicken bread, wato biredi mai kaza. Mun riga da mun kwaɓa fulawar mu, mun ba shi lokaci kaɗan ya tashi. Mun yanka albasa, mun goga karas, mun kuma yanka koren tattasai, ga kuma kaza nan muna yanka shi ƙanana ƙanana. To masu kallon mu, kun dai ga yadda muka yanka kaza ƙanana, sauran mu ɗauko kwano mu juye a ciki. Waɗannan kayayyakin su za mu yi amfani da su wajen haɗa chicken bread. Kafin mu ci gaba a cikin shirin, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin chicken bread, wato biredi mai kaza. Yanzu za mu tsunduma a cikin girkin gadan-gadan. Zan fara ɗauko cokali, sai in juya kazan da na yayyanka a ciki. Bayan na zuba kaza, sannan in ɗauko albasa, shi ma ba zan juya duka ba, sai in zuba kaɗan. Sannan in ɗauko gishiri in zuba. Sai kuma in ɗauko dunƙulen ɗanɗano, sai in saka in marmasa shi. Bayan na zuba dunƙulen ɗanɗano, sai kuma in ɗauko kayan ƙamshi. Bayan na zuba, sannan in ɗauko ruwa in zuba. Sai in ɗan Masu kallon mu, ga naman kaza nan na gama mishi haɗi, na saka albasa, na sa ɗanɗano da gishiri da kuma kayan ƙamshi. Saura in ɗauka kasko in je in ɗora akan wuta. To masu kallon mu, bayan na ɗaura kasko na akan wuta, sannan in ɗauko ashana in kunna wuta. To masu kallon mu, ga nama nan na ɗora akan wuta, zan ba shi lokaci kaɗan kafin nan ruwan ya tsotse. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin chicken bread, wato biredi mai kaza. Yanzu za mu je mu duba kazanmu mu ga halin da yake ciki. To masu kallon mu, ga kazan da muka ɗora a wutan nan, ruwan ya gama tsotsewa. Bayan ruwan kazan mu ya gama tsotsewa, abu na gaba, sannan ɗauko man gyaɗa in zuba a ciki. Bayan na zuba man gyaɗa, sai in juya shi. Bayan na zuba man gyaɗa, sannan in ɗauko karas shi ma in zuba. Sai kuma koren tattasai. Sai kuma in ƙara albasa kaɗan. Sai in haɗa in soya shi gaba ɗaya. To masu kallon mu, kuna dai ganin yadda nake soya shi sama-sama. Yanzu zan kashe wuta saboda bana buƙata ya soyu sosai. Na fi so ya soyu sama-sama. Sai mu kashe wuta. To masu kallon mu, bayan mun kashe wuta, sannan mu ɗauko faranti mu juya naman kazan mu a ciki. To masu kallon mu, wannan shine haɗin da muka ma kazan mu da za mu saka a cikin biredi. Idan ba ku manta ba, mun yanka tsokan kaza da koren tattasai mai zaƙi, sai kuma muka goga karas, muka yanka albasa. Sannan kuma mun saka dunƙulen ɗanɗano, mun saka gishiri da kayan ƙamshi da kuma man gyaɗa. Kafin mu ci gaba a cikin shirin, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirin girkin zamani, inda a yau muke koya muku yadda ake yin chicken bread, wato biredi mai kaza. Ga fulawar mu nan da muka kwaɓa, ya tashi ya cika kwano fam. Idan ba ku manta ba, sanda muka kwaɓa shi ko rabin kwanon nan bai kai ba, amma saboda mun sa isasshen yeast kuma mun kwaɓa shi da ruwan ɗumi, gashi nan ya tashi ya yi yanda muke so. To masu kallon mu, bayan fulawa na ya tashi, abu na gaba, saura in cuccura shi in mulmula shi daidai iya girman da nake so. Kun ga yadda yayi shi bai yi ruwa ba, sannan kuma bai yi tauri sosai ba. Idan yana ɗan kamawa, amfanin wannan ragowar fulawan kenan da muka ajiye. Sai mu ɗauko.
Abu na gaba, zan je in ɗauko farantin gashi da zan yi amfani da shi. Wannan farantin shi zan yi amfani da shi wajen gasa chicken bread. Abu na gaba, bayan na ɗauko farantin gashi, sannan in je in ɗauko abin da zan yi amfani da shi wajen murzawa. Wannan kuma wuƙa ne na ɗauko. Idan na ɗauko guda ɗaya na ajiye, sai in ɗaga in barbaɗa fulawa a ƙasan shi, sai in shimfiɗa shi. Sannan sai in murza shi ya tafi a tsaye. Ba a buƙata a danna shi da ƙarfi saboda ya yi laushi da yawa, sai a yi danna shi sama-sama. Ga shi shi bai yi round ba, ya yi tsayi ne. Bayan na gama murzawa, sannan in yi amfani da cokali in ɗibo kaza in zuba a ciki. Sai in zuba shi ma a tsaye. Bayan na zuba kayan haɗi, sannan in ɗauko wuƙa in yanka gefe da gefe. In na yanka nan gefen, sannan in sake yanka nan gefen. In yanka nan gefen, sai in sake yanka gefe ɗaya. To masu kallon mu, kun dai ga yadda na murza biredi na a tsaye, sannan kuma na ɗibo haɗaɗɗen naman kaza na sa shi shi ma a tsaye, sannan kuma wajen yankawa na yanka shi gefe da gefe ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kuma zan fara kitsa shi. Zan fara ɗaukar na hannun dama in ajiye, sannan in sake ɗaukar ɗayan in ajiye, kamar ina yin kitson hannu biyu. Bayan mun gama kitsawa, mun zo ƙarshen, sai mu danne shi. Bayan na shafa butter, sannan sai in ɗauko shi wannan ɗin in ajiye a kai. Sai mu ɗauko na ƙarshen mu barbaɗa masa fulawa. Shi ma sai in ɗauko naman kaza. Sai in gyara shi in maida shi tsakiya. Sannan sai in ɗauko wuƙa. Bayan na gama yankawa, sai in fara yin kitso. Sai mu ɗauka, sai mu sa shi daga ta gefe. To masu kallon mu, ga biredin mu nan mun shishshirya shi a faranti. Abu na gaba, sai in ɗauko ƙwai in shafa a sama. Shi amfanin sa ƙwai zai sa shi in an gama gasawa ya yi kyau a ido, sannan kuma ya bada kala mai kyau, yana sheƙi. Bayan mun gama shafa ƙwai, sannan sai mu ɗauko riɗi mu saka. To masu kallon mu, kun dai ga yadda muka naɗe chicken bread ɗinmu, wato masu launi kala-kala. Abu na gaba, saura in je in sa a wuta, in kunna oven ɗina in saka a ciki. Sannan sai in ɗauka in sa a ciki, sai in sa mishi wuta ɗan madaidaici, sai in rufe shi. To masu kallon mu, Kun dai ga yadda muka naɗe chicken bread, yanzu mun sa shi a cikin abin gashi, za mu ba shi 'yan mintuna kaɗan kafin mu sake dubawa. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu. To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na girkin zamani, inda muka koya muku yadda ake yin chicken bread mai launuka kala-kala. Sai mun sake kasancewa tare da ku a shiri na gaba, inda za mu dinga zaƙulo muku girke-girke kala-kala a wannan tasha kuma a daidai wannan lokacin, tare da ni Mufliha Aminu Muflicious a cikin shirin girkin zamani.